Kai, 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 kai.
Wallahi a gona aka yi.
Me ya haɗa ka da wannan?
Na zo wucewa ne ya kira ni kuma wai iya sai rake kuma zo ɗauka ci raken gona.
Ai wannan tun da gonar rakensa ambaliya ya ci, to kowa ya haɗu da shi kai mai rake ne ya dinga sha kenan, kan ba to yake yi.
Saboda a shi dama mahaukaci dama ban sani bane.
Za ka yi bayani. Ko nawa ya ci wannan ba?
Wannan raken na gama ko?
Ina wallahi tallahi sai an bani kuɗi na, ba wani magana. wani
To ka tsaya, wallahi zai shanye wannan kuma ba a ƙara da shi, kai shi kotu ma ba a ƙara tsakanin. Ai ba na gaya ma ai.
Raken gona ne na gama.
Kai, ni fa mugun ɗan ta'adda ne fa, wallahi sai an bani kuɗi na.
Ta ina ka fito? To juya, na rantse wannan nan ba shi.
Maza ka juya, rake na wannan raken gona ne.
Ka juya na gaya na ka ga ce na gonan shi ne, kaga ko?
Eh, raken gona.
Ka je ka.
Wallahi Allah isa.
Wallahi raken gona.
Allah
Ba komai.
Kana ja mana magana a unguwar nan fa.
Eh?
Kana ja mana magana a unguwar nan yana yawa fa.
In uwan a tawana ka feruwa.
To kuma yake na yake ka ta lafkan abun mutane, ka ta ɗiban dukiyan.
To an haife ni a sawana ne, na yi gonar da ke taɓo ne. Haka Allah so.
Wallahi unguwar nan kana mana haka za mu samu dama da.
Na yanki na ne.
Ya ke sha.
Na yanki na ne.
Ba giya ke je ka mai gida.
To, Allah baka haƙuri mai gonar sabana. Dan wata kanin babanka ne ko? Masu sabana.